بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله تعالى نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن الأمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. باياك والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Barkan mu da saduwa wannan masallaci mai albarka, masallaci Masjidut Taqwa da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau yammacin Alhamis, 2 ga watan Rajab, shekara ta 1443, da kuma shine ya zo daidai da 3 ga watan 2 miladiya ta 2022. Karatunmu na littafin Suwar Min Hayat Tabi'in na Dr. Abdulrahman Ra'fat Al-Basha. Satin da ya gabata mun shiga tabi'i Shuraihul Qadi, kuma mun masa karatu ɗaya. Za mu tashi da inda maliki cewa lam yakun al-Faruq ridwanullahi alaihi muta'ajjilan hina ahida bi mansabin min manasib al-qada'i al-kubra li rajulin min at-tabi'in. Dori malan zai akan kes da ya faru tsakanin Sayyidina Umar da wani balaraban ƙauye akan raƙumin da suka yi ciniki. Asali raƙumin lafiya ƙalau aka yi ciniki tsakanin Sayyidina Umar da shi balaraban ƙauye. Sayyidina Umar ya hau raƙumi lafiya lau. To dai fara tafiya sai raƙumi ya carke a hanya. Raƙumi ya carke, sai Sayyidina Umar ya dawo balaraban ƙauye ya ce ka karɓi raƙuminka ka bani kuɗina. Sai shi balaraban ƙauye ya ce to ai na baka raƙumin nan lafiya ƙalau ne, ban san me ya faru a hanya ba raƙumi ya carke, kuma sai ka dawo ka ce in baka kuɗinka, ba zai bada kuɗi ba. Sai na Umar ya ce sai ya bashi kuɗi. Rigima ta barke, ina za a je alƙalanci? Aka ce a tafi wajen Shuraihul Qadi. Ana zuwa wajen Shuraihu, ya ji bayani a bakin Sayyidina Umar, ya ji bayani a bakin ɗan ƙauye. To sai ya ce Sayyidina Umar, abin da za a yi matsalan din mai sauƙi ce, ka dawo da raƙumin yadda ka karɓe shi a hannunsa, in dai ka tabbatar lafiya ka karɓe shi. Na Umar a lafiya ƙalau ya bani. Dan sai na Umar ba zai ƙarya ba, ci a lafiya ya bani. Ya ce to tunda ya lafiya ya baka, ka dawo da raƙumin yadda yake a lokacin da ya siyar ma, shi kuma sai ya mayar ma kuɗinka. Daga jin wannan magana sai na Umar ya ce magana daki-daki, hukunci na adalci. Lokacin Sayyidina Umar shine khalifan musulunci, kamar ka ce sarkin duk duniya na musulmai. Sai ya ce wa Shuraihu, daga yanzu ka tafi garin Kufa, na maida ka alƙalin alƙalai na can. Shikenan Shuraihu tattara ya kuma garin Kufa. To wannan magana ne sa malai yake cewa wa lam yakun al-Faruq ridwanullahi alaihi. Sayyidina Umar al-Faruq bai kasance ba, aka ce mishi al-Faruq ne, malaman tarihi suka ce saboda wani abu da wani munafiki yayi. An samu rigima tsakanin wani bayahude da wani musulmi, amma shi musulmin bara gurbin musulmi, shi yanzu malamai suka ce munafiki ne. Da aka yi samu wannan husumar, sai shi bayahude ya ce ina za mu ja mana alƙalanci? Sai ya ce musulmi ya zaɓa. Sai musulmi ya ce a'a, kai ka zaɓa. Bayahude ya ce a'a, kai ka zaɓa. Sai musulmi ya ce to mu je wajen shugaban ku na Yahudawa, Ka'ab bin al-Ashraf, shine shugaban Yahudawa a lokacin. Sai shi Bayahude ya ce a'a, a tafi wajen Annabi sallallahu alaihi wasallam dan ya fi adalci ittifaqan. Musulmi ya ce to shi gina an zo gida mu tafi. Aka je aka yi bayani daki daki. Annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ba wa musulmi rashin gaskiya. Ƙa'ida ce wala takulil kha'inina khasima, kada ka zama mai ba da kariya ga maha'inci. Na kunu qawwamin al-biqisti shuhada'a Shuhada lillah walau ala anfusikum aw liwalidaini wal aqrabin in yakuna ghaniyan aw faqiran fallahu awla bihima wala tattabi'ul hawa an ta'dilu wa in talu aw turidu fa inna Allaha kana bima ta'maluna khabira. Allah madar sarki ya tabbatar manzo sallallahu alaihi wasallam zaman mai cikakken adalci. Da haka annabi sai ya ba wa musulmi rashin gaskiya, ya ba ba Yahudi gaskiya. Wannan shine adalci. Da aka tashi suka ɗunguma za su tafi, to sai wannan musulmin sai ya ce wannan hukuncin bai mai daidai ba. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya hukunce shi mai daidai ba. Shikenan sai ya ce yanzu ina za mu je? Sai ya ce mu je dai wajen Ka'ab bin Ashraf. Sai shi musulmi ba Yahudi ya ce a'a, mu je wajen Abubakar Siddiq. Sai ya ce aji. Aka tafi cikin Abubakar Siddiq, irin hukuncin da manzo sallallahu alaihi wasallam yayi shi sai na Abubakar yayi. Nan ma aka gama ya ce bai yadda ba. Ina za a je? Aka shafi Sayyidina Umar. Ana zuwa Sayyidina Umar aka zauna aka mai bayani. Ya ɗauki gaskiya ya ba wa Bayahudi, ya ɗauki rashin gaskiya ya ba wa musulmi. Bayan an gama sai Bayahudi ya ce wallahi ya Umar, wannan mutumin kaji kaji yadda muka yi fa, kuma mun je wajen Annabi ya ce bai yadda ba, mun je wajen Sayyidina Abubakar ya ce bai yadda ba, gashi mun ƙara zuwa wajen ka, sai su a jiran ina zuwa. Eh, ai ka san ko ma wargi waje ki samu ai. Da Sayyidina Umar ya shiga gida sai yana da overall doguwa da cikin ta ma aka kashe shi. Sai ɗauko takwabin sai sa a cikin rigarsa ta ciki, ba wanda yake gani. Da ya fito mutum yana zaune, sai na Umar ya fake shi kawai fille mai wuya. Da ya fille masa wuya sai danginsa suka tada rigimar cewa dangin ba Yahude sai sun biya diya. Rikici rikici gaba Annabi sallallahu alaihi wasallam. Manzo Allah ya ce ya Umar, me ya faru kashe mutum? Sai ya ce ya manzo Allah, kaji kaji kaji, fasammahu faruqan. Sai ya ce ka rabe rigima. Inda yanzu ba a yi haka ba da ya ringa ta yawo ya je nan ya je, da haka yanzu ka rabe rigima. Manzo Allah ya ce babu wata diya da za a biya. Ba ne shi sama da yake cewa lam yakun al-faruq ridwanullahi alaihi. Sai na Umar Allah sarki ya daɗe shi bai kasance ba muta'ajjilan, bai kasance mai gaggawa ba hina ahida bi mansabin min manasibil qada'il kubra, lokacin da ya daura ya kafa a gurbi mai girma na alƙalancin garin alƙalanci babba. To a gurbi mai girma na alƙalanci bai gaggawa ba wajen kafa lirajul tabin, wajen ɗaukan tabi ya ɗaura shi a wajen. Abin ma da yake nufi shine sai na Umar bai gaggawa ba wajen ɗaukan matsayi na alƙalanci mai girma irin wannan ya ba wa wani mutumi cikin tabi'ai bayan a lokacin akwai sahabban manzon Allah. Ka iya cewa to ina su Ali bin Abi Talib, ina su Abi Huraira, ina su Abdullahi dan Umar, ina su Talha ibn Ubaidillah, Talha al-Ansari, ina su wani, ina su wani. Bai yi gaggawa ba in ji malam. Ala ragmi min anna sama'il islam kanat yawma idhin. Malai duk da ma kuma a lokacin fa ɗaukakan musulunci ta kasance a wani ranan, a wani lokacin ma tazalu ta ta'allaqu bin nujumuz zuhuri, bata gushe ba tana haskakuwa da wasu taurari masu haskakawa min sahabati rasulillah, daga sabon ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kenan abin da yake nufi, idan ka cire sai na Abubakar Siddiq, duk jima-jiman mutanen da ake ji da su suna nan da rai. Sahabbai da ake kiran manyan sahabbai suna nan, ashara albashiruna bil janna, in ka cire Abubakar suna nan. In ka samo wanda suka biyo bayan su ashabu shajara suna nan, ashabu bai'atir Ridwan Ansarawa suna nan, manyan sahabbai suna nan. To ya kuma duk Sayyidina Umar zai tsallake su wannan gurbi babba ya ɗauka ya ba wa tabi'i? Idan aka ce da an baka alƙalanci daidai yake da an baka gwamna ba, saboda a tun zamanin da alƙali shi yake zama sarki, shi yake zama gwamna, shi yake zama limami, shine malamin al'umma. In aka tura ka alƙalanci kamar an tura ka gwamna ne a wancan lokacin kafin a zo a samu umara. Wannan muna ga lokacin khulafa rashidun. A bayan an fara umara, an fara samun su daular Abbasiyya, daular umawiyya, to nan an zo abin ya canza, ana tura alƙali daban, Sannan kuma a tura alwali gwamna daban, kamar yadda muka ji a baya mun ce an tura gwamna kaza, an tura gwamna kaza. To su a wajen su malai ce a lokacin ba yi gaggawa ba, saboda addinin musulunci baya buƙatan alaƙata da wani. Musulunci kullum yana buƙatan waye zai yi abin da ya dace. Shi yasa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa na da gaskiya wanda za su faru suna faruwa, kowa ya haɗa kayansa ya ninke. Idan zaka ba mai guga ka bashi ya goge, ka samu adaka ka jera kayanka a ciki, ka jira lokacin kiyama. Musan adaka ai ko wanda ake almajiranci da shi. Manzo Allah sai ya ce idza wusida al-amru ila ghairi ahlihi fantazir as-sa'a. Annabi ce idan kaga wanda bai dace ba an ɗauki mukami an bashi, manzo Allah ya ce ka jira ƙaho kawai rage a busa. Kaga yanzu abin da zai burge, abin da zai tabbata ma haka gina yi. Mutum zai karanta MBBS, ka gan shi an bashi managing director ko a bashi commissioner information. An gane kuma likitanci ya karanta. Me ya haɗa feɗan mutum da ba da watsa labarai? Dan Allah ka duba abun ba. Na? To shine ai mazala ya ce lokacin da ga an ɗauki wani matsayi an ba wanda bai dace ba, to fantazir sa'a. Annabi ce ka jira lokaci ya kawai kiyama ta kusa tashi. To a nan shi yasa ma da yake cewa sahabbai na nan, amma su a lokacin suna duba dacewa ne. Faqad athbatat al-ayyam sidq firasati Umar. Mala ya ce yau da gobe ta nuna gaskiyar hangen nesa Sayyidina Umar. Inna fi dhalika laayatin lil mutawassimin. Firasa shine hangen nesa. Manzala na cewa taqu firasatal mu'min fa innahu yanzur bi nurillah. Manzala ce kai hankali, ka kiyaye hangen nesan malami ko mumini mai cikakken imani, saboda yana kallo ne da wani hasken Ubangiji. Kaman ka ce tabaro ne Ubangiji ya sa mai yake hango wasu abubuwa a gaba. Ku duba abubuwan da Malam Jafar ya faɗa rahimahullah a garin nan, akwai da bai faru ba. Ku duba abin da Albani ke faɗa kafin ya sa, akwai da bai faru ba, duk sun faru. To idan ka zama mumini, musamman malami, Razim al-Abadi yake hadisi na Tirmizi, ya ce al-mu'min a wajen ana nufin malami. To idan malami ya hango abu, za ga galibi Ubangiji yana ba su dacewa saboda gadon annabawa suke yi. To shi yasa yake cewa malami ya ce wannan yau da gobe ta tabbatar da gaskiyan hangen nesan Sayyidina Umar wa sawaba tadbirihi, da kuma dacewar tsayawa da yayi tunanin ya dace ya sa Shuraihu a wannan gurbin. Yau da gobe ta nuna cewa ashe abin da aka yi an yi daidai. Akwai abin da a take ba za ka iya ganewa ba, yau da gobe ce ta nuna maka. Dukkan mu a nan idan mutum bai kai ga shekaru ba, kaga yana rawan kai, yana rawan kai, zai yi abu, zai yi abu. To idan ka hana shi, wata na zai ma godiya ya ce wani na gode, wallahi ban hango abin yana da illa haka ba. A zamanin da lokacin da ake amfani da fitilar kwai, fitilar kwai, idan yaro yazo zai taba, in yana ta wahalar da ku, zaka ji manya sun ce ƙyale shi. Yaro mai rarrafe ba, yana da sai ya taba, sai ya taba fitilar kwai, sai ya taba. In kullum yana ta ba ku wahala, ku janye ya bita, ku janye ya bita, tsofi za su ce ku aji mar. Idan ya taba so ɗaya, kowa a gidan hankalin shi zai kwanta. Kun yarda? Kai a lokacin da aka ce a bar shi taba, zaka na ganin kamar baba zai ƙone, sai ce ai ɗana ne, ba shi ya ƙone. Saboda in ya ƙone so ɗaya, ai ƙone ba mai illa bace, zai ji zafi ne, amma kowa ma hankalin shi zai kwanta. Da haka shi yasa Bahaushe ma ya ce abin da babba ya hango, yaro ko ya hau dutse ba zai iya hangowa ba. Muna ganewa? Wani bawan Allah muna zaune da shi bana manta, ya taɓa ganin ɗan akuya. Ka san haka ɗan akuya ƙarami zai dinga tsalle ai. Cip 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 cip, ya shiru ya ce ikon Allah. Shi an masa aure bai daɗe ba ne, wani ɗan kanuri. Oh, ku ya haƙuri. Ya wani barbare ne haka. Sai ya ce wallahi ɗan akuyan nan ko da za a mar aure ba, wallahi nutsuwa zai yi. Wata shi uku ne ko ne da aure. Wallahi da bai damu da sana'a, bai damu da aiki ba, ana mar aure ya haukace kawai neman kuɗi. Ya ce ai aure ni tsadda, ya ce wallahi ɗan akuyan da za a mishi aure wallahi nutsuwa zai yi. Kun ga yana tsalle tsallen nan ba, da an mai aure wallahi nutsuwa zai yi. Girla ko? Id zalla Shuraihun yaqdi bainal muslimin. Malai ce Shuraih bai gushe ba, ya rayu yana hukunci tsakanin musulmai nahwan min 60 aman, tsawon kusan shekara 60.
Yana alƙali. Mutatabi'atan, malai ce kuma fa wannan shekara 60 din a jere ne, min ghairi inqita'in, ba tare da an samu wani tsitsinkewa tsakani ba. Akwai lokacin da za a ce kayi abu amma sai dai an yi dan watanni da baka yi ba, kayi dan shekarun da an sauke ka, an ga rashin dacewa ka, an yi suspension, ka bari za a yi bincike akan ka, an haɗa da kwamiti, in an tabbatar da gaskiyar ka sannan a dawo da kai. In shekara 60 ɗin nan babu ran da bai alƙalanci ba. La ilaha illallah. وقد تعاقب على إقراره من في منصبه كل من عمر. ما ya ce kuma wannan tabbatuwarsa a wannan matsayin, a wannan gurbin, kowa daga cikin su Sayyidina Umar da wanda suka biyo bayansa kamar su Usmanu, kamar Sayyidina Usman wa Aliyun da Ali bin Abi Talib wa Muawiyata da Muawiyata radiyallahu alaihim ajma'in. Allah ya da su, kowa in ya hau mulki sai ga wannan matsayin da aka ajiye Shuraihu yayi daidai da shi. Da haka koda za a yi retrenchment, za a yi gyaran cabinet, shi ba a taɓa shi. In za a ɗan yi tankaɗe da raya, wani ya dace a canza wani ya koma wajen wani, in shi ba a taɓa shi, permanent seat ne da shi, saboda inda ya dace ya ƙware a abin. Kuma dama su abin da suke ba su duba dangina, dan uwana, in babu, suna duba cancanta da dacewa ne, saboda sun sani idan suka taɓa wajen da bai dace ba, Allah madaukakin sarki ranar kiyama zai tambaye su. Kowa Allah zai tambaye shi. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi. Kiwo ne Allah ya ba su, sai Allah zai tambaye su. Da haka dole ka tanadi ansa da za ka ga Ubangiji, ba su je gaban Allah na musu tambaya a abin da ansa shi za ta ba su wahala. Kama aqarrahu ala dhalika man ja'a ba'da Muawiyah min khulafa Bani Umayya. Malai ce kai, bayan Muawiyah ibn Abi Sufyan ya gama ma mulkin sa, khalifofin Bani Umayya da suka fara zuwa ma su ma sun tabbatar da shi a alƙalin alƙalai na ƙasar Kufa, hatta talaba ar-rajulu ifa'ahu min mansabi ibana wilayat al-Hajjaj. Malai ce har sai da aka samu wani mutumi so ɗaya, wani mutumi ya nemi cire Shuraihu daga matsayin da yake kai alƙalin alƙalai a lokacin mulkin Hajjaj ibn Yusuf as-Saqafi, da yake shi dama azzalimi ne, to sai aka samu wani azzalimi a ƙarshen cabinet ɗinsa yake so ya cire Shuraihu daga matsayin da Allah ya ɗaura shi wanda ya dace a bashi. An gane? Wa kana qad balaga sabi'ata ba'da al-mi'ata min hayatihi al-madida. Mali ya ce a rayuwa fa a lokacin ma ya kai shekara 107 a rayuwarsa wadda ta yi tsawo. Shekararsa 107, amma idan ya zauna alƙalanci ko kaɗan shekara 30 ba za ka nuna masa kaifin ƙwaƙwalwa ba. Ibn al-Qayyim ya ce man hafizallaha fi sigarihi, dukkan mutumin da ya kiyaye Allah a lokacin da yake da daman ya saba wa Allah, hafizahullahu inda kibarihi, lokacin da ka girma Allah zai kiyaye ka. Shi yasa manzo Allah ya ce wa yaro, ya gulam i'rif Allah fi raha ya'rifuka fi shidda. Ka san Allah, ka kiyaye Allah, ka bi Allah lokacin da kake da yalwa da sarari da dama. Idan ka zo tsufa Allah madaukin sarki sai kiyaye ka. Idan lokacin da kake matashi, kana yaro, duk wasu rukunnan sabon Allah sun cika, duk wasu rukunnan tambadewa sun cika, duk wani dama na kalalace sun tabbata. To amma idan Allah madaukin sarki ya taimaka maka, kasancewa wannan rayuwar fa ana barin jariri ma fa, idan juninka yarinta ba za ka mutu yanzu ba sai ka tsufa. Ina wanda kuma shi barinsa aka yi? In tunaninka ya gaya maka wannan sai ka ce ba za ka saba wa Allah ba, ka daure ka bi Allah, ka bi Allah, ka bi Allah, lokacin da girma zai zo maka sai ga Allah ya kiyaye ka. Ba zai yiwu ka yara suna bola anguwa kana bin su da bola suna ma ihu ba. Wani idan ya tsufa ya zo zai fitsari sai ce maciji a wando na, maciji a wando na. Fitsari zai sai fitsarin ya fita sannan hankalin shi zai dawo jikinsa. Wani idan ya fara tsufa haukacewa yake yi. Wani za ga ya fara tsufa ta surutai hakan nan ba kai ba gindi. Idan har ka kiyaye Allah kana ƙarami, idan ka zo girma, Ibn Qayyim ya ce ko haƙwaranka Allah sai ya kiyaye ka ba za su zube ba. Za ka samu mutum mai shekara 100 yana shan rake da haƙorinsa. Duk wanda ya tsaya bi Allah lokacin da yake matakin yarinta da zai iya saɓon ya bari, to idan ya girma Allah sai ya kiyaye masa. Kai ba kai ba, har zuriyarka Allah zai kiyaye. Ka koma cikin suratul Kahfi ka gani. Wattaba'atuhum zurriyat, wani aljanna ma mu zo ma duniya alfasi. Yanzu idan ka duba cikin suratul Kahfi, Wa ammal jidaru fa kana li ghulamaini yatimaini fil Madinati wa kana tahtahu kanzul lahum wa kana abuhuma saliha. Idan ka zama mutumin kirki, ka zama mutumin ƙwarai, Allah zai tsare ka kai a matsayinka na uban, Allah zai tsare ka. Zuriyarka, ƴaƴanka, Allah zai tsare maka saboda nagartarka kai. Bayan nan fa kana samun wata riba. Riba shine ko kayi shekara miliyan a rami, duk musulmi ne sallah ya ce wa ala ibadillahi salihin a tahiyyarsa kana ciki, Allah sarki zai ma gafara. Wannan shine rinji abin da da Zurqani rinji a cikin Sharhi Muwatta juz'i na 2. Kaga zama mutumin kirki kenan wani abu ne wanda ribar ka ne kai a rayuwa, ba wani kawa ba, kai ka ribaci kanka. Kana da rai kai riba, ka mutu kai riba, ƴaƴanka sun girma albarkacinka Allah sarki ya tsare maka zuriyarka. Allah ka tsare mana zuriyar mu. To shi yasa ma da yake cewa ya kai shekara 107, rayuwarsa mai tsawo. Ar-Rashida ma da ce rayuwarsa kuma shiri tana kan shiriya, bai bauɗe ba. Alhafilatu ma da ce wadda rayuwar tana kewaye da bil mufakhara, yana da abubuwan alfahari a rayuwarsa, yana da abubuwa na alfahari a rayuwarsa. Allah sarki ya bashi dacewa da abubuwa da yawa. Zaka cikin magata akwai wanda za mu samu tarihinsa a gaba. Yace tun da ya san kanshi a matsayinsa na mutum, yana ɗan shekara 6 7 6 7, ya san kanshi sha shi mutum ne, bai taɓa saɓa wa Allah ba. Tun da ya san kan shekara 6 7 ba, bai taɓa saɓa wa Allah ba. Eh fa, wanda daga cikin magabata aka ce me ya taimaka maka wajen bin Allah, ya ce kullum ni ina rayuwa ne da ido biyu. Ido biyu na abu biyu suke kallo. Kai ma ka ake so ka zama, ni ma haka ake so in zama. In muna rayuwa ido biyu Allah ya ba mu, to abu biyu ake so muke kalla. Idan ka na dama yana kallon maka aljanna, idan ka na hagu yana kallon maka wuta. Da haka yanzu kana kallon su, kai zaka zaɓi inda zaka faɗa, ba wanda zai zaɓa maka. Kaga idan ka tabbatar da wannan aikin wuta zai kai ka, sai ka hankalta, sai ka ce a'a ba nan zan yi ba. Amma lokacin da baka gani abu zai yi ka je ka faɗa. Amma idan kullum nasabtal jannata wan nar baina ainaika, idan ka kafa aljanna wuta tsakanin idanuwanka, sai su taimaka maka wajen bin Allah. Allah ka taimaka mana. Malaki cewa al-ma'athira, rayuwarsa kuma abin madalla. Kai alhamdulillah, abin ayaba ne, abin madalla. Akwai mutumin da a cikin rayuwar da yake yi kowa yana madalla da ita. Shi yasa kuma kar ka ga kana rayuwa mutane suna yaban ka, kai tsammanin yabon a iya nan ya tsaya. Wallahi wannan yabon har gaban Allah ne. In ka ji rayuwa ana cewa kai madalla da rayuwar wani, madalla da rayuwar wani, ka gode wa Allah. Annabi sallallahu alaihi wasallam wata yana zaune cikin sahabbai, aka zo aka wuce da wata gawa, fa asnat alaiha khairan, sahabbai suka yabe ta, suka yabe ta. Wata riwaya suka kushe ta farkon, suka kushe, suka kushe. Can ana zaune aka zo wucewa da wata, sahabbai suka yabe ta, suka yabe ta. Da aka kushe ta farko, annabi ya ce wajabat, ta zama dole. Ta biyu aka yaba, aka yabe ta, annabi ya ce wajabat, ta zama dole. Sahabbai suka ce ya manzo Allah, ɗazu mun yabo ta gawa ka ce ta zama dole, yanzu mun kushe wata gawa ka ce ta zama dole. Kalma ɗaya kai amfani da ita. Manzo Allah ya ce ta farkon da kuka kushe ta wajaban lahannar, wuta ta wajaba gare ta. Ta farko da ta biyu da kuka yaba, manzo Allah ya ce wajaban lahal janna, aljanna ta wajabta gare ta. Annasu shuhada'ullahi alal ard, mutane shaidun Allah ne a doron ƙasa. Kar kana ganin burgewa ne mutane suna ce ma ai baka da mutunci, ai wani ni an san na angon nan ba ni da mutunci. Baka sani ba fa. Akwai wanda aka tashi fada shi, ka je ka tambayi mutanen anguwan nan, kowa ya san ni ba ni da mutunci. Wallahi dan wa ba burgewa ba ne. Wallahi gwanda ka dawo ana cewa kana da mutunci, ba burgewa ba ne. Zaka nemi inda mutunci zai maka amfani ya ki maka amfani. Ranar kiyama mutanen da kake gani yanzu kake rayuwa da su suna daga cikin da za su ba da shaida a kanka. Eh fa, sosai ma za su tsaya su ba da shaida a kanka. Wa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula'i shahida. Za mu zo mu ba da shaida akan annabawa gaba ɗaya, mu ba da shaida akan kawunan mu, manzo Allah ya ba da shaida akan mu. Eh fa, to kai kuma kowa ya san kamar kirki, roget ne kai. To kaga sai ai roget da kai ai. Allah ka saba roget a nan. Walaqad dana tarihul qada'i, Malici haƙiƙa tarihinsa wajen alƙalanci yayi kyau. Tarihinsa wajen alƙalancinsa yayi kyau fil Islam, a cikin addinin musulunci, bi bada'i min mawaqif Shuraih. Malici abubuwa sababbi da Shuraihu ya kawo a cikin alƙalancin musulunci. Akwai cases da ba za ka samu aya ba, ba za ka samu hadisi ba, amma Shuraihu zai ijtihadi sai ya tabbatar da wani abu wanda kuma da ikon Allah daidai ne da ijtihadinsa. An gane? Babu maganan su a can lokacin, babu maganan littafin da wani rubuta dan Ilori, littafin da wani rubuta sakin layi na kaza, case why Oloronin basis Adeni shi Adeshina waye basis wane ne, babu basis a can fa. Aya za ka kalla ka istinbati, hadisi za ka kalla ka istinbati, ka rasa aya ka rasa hadisi, ka kuma masalih da mafasid. A haka idan mutum zai yi wani alƙalancin zai kwana na sallah yana roƙon Allah, Allah ya taimake shi, zai kwana na sallah yana roƙon Allah, Allah ya taimake shi wajen yin daidai. Wazaha bi rawa'i min insiya'i khassatan muslimin. Malice kuma ya girmamar da bayyanannun abubuwa wadda shi ya tsatso su ga musulmai ɗaiɗaiku wa ammatihim da kuma musulmai gaba ɗayansu ma li shar'illah, a cikin abin da ya shafi hukunce-hukuncen shari'ar Allah allazi yumathiluhu Shuraihun, wanda Shuraihu ya buga misali a rayuwarsa ta alƙalanci. Akwai abin da zaka ga hukuncin da zai yi za ga ya shafi wasu mutane ne na musamman ɗaiɗaiku haka daban-daban, ba gama gari ba. Wani lokaci kuma zaka samu ya shafi gaba ɗaya al'umma ne. Akwai abin da yake tasowa baya shafan kowa, yana shafan wasu ne su kaɗai, su kaɗai. Bari ba ku misali. Wani cikin magabata babban malami ne aka yi shi a tarihin musulunci, babban malami. Ya zo ya kwanta bacci, ya zo ya alƙali ne shi ma, alƙali ne ƙwarai, alƙali ne. Bai taɓa ganin kun samu mushkil ba a rayuwarsa. Mun sai kun samu mushkil ba, hermaphrodite. Mutum hermaphrodite, mutumin da yake da al'auran namiji al'auran mace. Baba ne ya mutu ya bar matarsa da ciki da kuma 'ya'yansa. Ana jira mamar yaran ta haifu a raba gado. Idan kaga ta haifi namiji to an san yana da ɗaya ne, idan ya haifi an haifi mace tana da rabi. Ran da ta haifu sai da tashi haifu ita matar sai ta haifo mutum mai ga al'auran namiji ga al'auran mace. Aka wa yaro wanka, jariri aka samu ya aka kawo shi gaban alƙali. Aka ce alƙali gadon da aka kawo aka aje ana jiran a raba nan, to ga yaron an haife shi. Me aka haifa? Sai suka ce mace namiji. Mace ne namiji ne, mata maza. Alƙalin sai ya ji kanshi ya buga. To yanzu wannan gadon namiji zai bashi kenan? In ya bashi gadon namiji kuma mace ce fa, ai ya zalunci wayannan magadan. Ka yarda? In ya ba sa gadon mace ya ba wayancan gadon maza, ai ya zalunce shi saboda namiji ne shi. Sai ya ce wannan kesin a bari sai gobe. A tunaninsa shine zai yi ta tunani ya zai yi warware wannan rikicin. Da ya zo gida ya kwanta shimfiɗa sai ya kasa bacci. Ya juya nan, ya juya nan, ya juya nan, ya juya nan. Babu aya babu hadisi akan maganan gadon kun samu mushkil. Babu. Ya juya nan, ya juya nan. Sai yarsa, karamar yarinya haka, matashiya, yar 11 10 haka. Ta ce baba yau na fahimci kamar kana cikin damuwa ka kasa bacci. Sai ya ce mata ƙwarai ya'yata. Me fa? Ta ce baba kaji kaji. Ta ce haba baba. A buɗe kafar yaron lokacin da zai fitsari a ga ta ina yake fitsari, in ta inda yake fitsari wannan ne jinsinsa. Ba shi kenan ba? Da safe zai fita alƙalanci sai sa alkyabbarsa, ya sa kaya, fatawa ta zo ai. Jiya jiki ya mutu, ya kuma da alkyabba zai fita. Ya zo na kusa alƙalanci. Kesin jiya aka ce ga mu nan. Ce yaron ya kwana wajen ku, ta ina yake fitsari? Aka ce ta ɓangaren mace yake fitsari. Ya ce gadon mace da shi, a fara rabon gado. Waye ba da mafita? Yassa. Kada ka rena abin da wani zai faɗa maka. Ana baku labarin mahaukaci ma a nan. Eh, kar ka rena abin da wani zai faɗa maka, wallahi zai yi alhaqu fi fammihi. Gaskiya tana bakinsa. Kai sai ka ta wahala ka ta bulin bituwa, gaskiya tana bakinsa. Kar ka rena. Kar ka rena mutum inda aka ce wannan mutum ne dan wa, kar ka rena shi. Akwai wanda sanadiyarsa za ka yi rayuwa. Ba dan shi ba mutuwa za ka yi. Wallahi wani ne zai yi saving ɗinka a abin da bai wuce sakan ɗaya ba zai yi saving ɗinka. Allah ka tsare mu. Da aka yi sa malaki cewa ya bar misali na abin da ya shafi ɗaiɗaikun musulmai Da kuma idan ga wannan ijtihadin wannan malamin sai ba da mafita ma cases da suka safi kun samu mushkil, right? To hakan nan. Wa tazawudi wa nuzulihim inda ahkamihi. Malice kuma ake ya saukar da wayannan dokokin akan mutane ɗaiɗaiku da mutane gama gari cikin alƙalancin da yake ne da gobe. Wamtala'at butunil kutub. Malice littafan musulunci sun cika maƙil bi tara'if hadha rajul, da abubuwan da wannan bawan Allah ya hango su masu nisa da kaifin kwakwalwarsa. Alfazzi wadda kwakwalwarsa nan ta musamman ce, wa akhbarihi, da kuma labarurrukan da ya bayar game da in abu kaza ya faru ma to gafa ga yadda za a yi. Akwai wanda aka samu daga tarihin rayuwarsa wanda ya ba da mafita akan matsala kaza, matsala kaza, matsala kaza, ya ba da mafita. Wa aqwalihi, malici an samu mafita akan abubuwa da yawa daga zantuttukansa. Wa af'alihi, da kuma aikace aikacensa ne da gobe. Min zalik, malici daga ciki, anna Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu, Sayyidina Umar ya rasu yana alƙali, Ali bin Abi Talib ya hau mulki, dama ba a cire shi ba. Usman ma har ya gama ya sauka yana alƙali, har Ali ya hau mulki yana alƙali ba. Da dama na ga muku tun daga zamanin Sayyidina Umar har mulkin Daular Umayya ya yi tsawon rayuwa shekara 107 ba. To har Usman ya gama mulki, Sayyidina Usman ya gama mulki, Sayyidina Ali ya hau. Daka in daftaqada dir'an, min zalika anna Ali anhu iftaqada dir'an. Wata rana Sayyidina Ali ya nemi wani silkensa ya rasa, dir'i makari da ake yaƙi da shi, garkuwa, garkuwa, abin da ana yaƙi ake sa wannan kara sare ka, garkuwa. Kanat athiratan indahu ghaliyatan alaihi, wannan abin garkuwar tana da matuƙar muhimmanci a wajen Sayyidina Ali, saboda karfanta duk yadda za a sare shi takobi baya fashewa, sannan ko ba ta da nauyi balanta ta gajiyar da kai. Da haka Sayyidina Ali yana jin daɗin ta. Kowa na akwai abin da ya fi so a yi a cikin kayansa. Akwai hularka da in ka sa bata matse ka, bata damun ka, bata kaza. A kayanka zaka san akwai da kana sawa ya ma cip cip, in za a auna kama sai ka ce tila auna wannan kayan, na fi jin daɗin sama da kowane kaya. An gane ai. To shine sai yake cewa to wannan ga makarin Ali bin Abi Talib ya fi son shi sama da kowanne. To amma ghaliyatan alaihi, kuma sannan yana da matuƙar kima da daraja a wajen Sayyidina Ali. To raɗe sai ne ma ya rasa. Duk abin da yake da muhimmanci a wajenka in ka neme shi ka rasa zaka ji ba daɗi. Malamai suna cewa akwai abin da bayi da muhimmanci a wajenka, amma akwai lokacin da zai zo yi muhimmanci a wajenka. Suna rayuwa ce. Suna rayuwa ce wannan. Za a ga wani abu valueless ne, za ka yi na shi, za ka zo ka nema wata har sai ka yi kuka. Sosai ba? Idan yanzu misali kaga fil yana ta yawo a tsakar ɗakin ka baka ɗauke fil ɗin ba. Inda ka yi shi sai ka ɗauke fil ɗin sai ka soka a jikin labule. Ko ka ɗauke fil ɗin ka alkinta shi a wani wajen da mewa za ka nema. Idan baka yi haka ba, tsautsayi zai iya sawa mai yiwa yanzu kaga fil baka kula ba. Kana fita kana aiki sai kai sartse. Yanzu aikin me ya zo? To da baka alkinta ba. Idan ka zo nema ka rasa sai ka ji kamar ka fashe da kuka. Kun gane? Wannan dalilin yasa musulunci ya ce wala tusrifu innahu la yuhibbul musrifin. Kada mu yi barna. Yanzu barin shi a nan a tsakar falo ai barna ne, dan dukiya ne kuma yana da amfani, ko ba haka ba ne? Wala tusrifu wala tubadhir tabzira innal mubazzirina kanu ikhwani shayatin. Komai da ka sani kai mai amfani ne, kai ƙarshe har wuta. Afara'aytumun nar allati turuna a antum ansha'atum shajarataha am nahnu al-munshi'un. Allah ce shin ba ku ganin wutar da kuke hura kuke girki? Ko kuka samar da bishiyar ta ne ko muka samu muku da bishiyar? Kenan wuta ma tana da amfani. Da ba wuta tana za mu yi girki? Yanzu ka tashi kana jin yunwa ka je gida aka ce wuta fa ta ki kamawa, ta yana aka fara? Da gawayi ya kare ma a gida, wani lokaci gwanda shinkafa ta kare maka a gida. Eh yawwa, masu aure sun gane karatun. Kai ba za ka gane ba, kai shiru. Wannan karatun ba naka ba ne, na manya ne. Idan ana gidan haya, tsakanin matan akwai kishin balbal, kishin haya. Kasa akwai wasu matan da gidan haya ne har akwai masu ta kishi. Mijina ya fi mijinki a ta competition. Idan akwai gawayi ba za a gane ba ku yi girki ba.
Matarka sai ta ɗauki mukubur ta shigar cikin baranda. Haka wata mata ta gaya min sati 2 da ya wuce. Ta ce da take so ta kishi ta gane ba ta da abin girka, sai ta ɗauki mukubur ɗin gaba ɗaya ta shigar ma ɗaki. Ta zo ta ɗebi ruwa a waje a randa. Ka sa da sanyi sanyi ai. Yanzu shigar da mukubur ɗaki ai kaman wani kubar ba a son fito akwai sanyi. Sai ta fake da sanyi. Ta zuba ruwa a tukunya, ta dinga buga rufin tukunya akan tukunya, can ta ɗan buga kamar an buɗe abinci an duba bai ba, an ƙara rufa an buge. Yanzu misali da ba gawayi an isa gane bata, za a gane bata yi, za a gane yanzu bata girki ko ba za a gane ba? Za a gane. Amma yanzu da yake akwai gawayi ba wanda ya gane ba su, kuma haka suka kwana da yunwa, kuma ba a gane ba su yi girki ba. Wani karatun sai mata ai. Allah, wani karatun sai mata. To shi yasa malai yake cewa akwai abu komai ghali, komai a wajen ka dan uwa mai daraja ne. Ba a yadda ka wulaƙanta komai ba, duk kankantarsa a wajenka yana da amfani. Har bayan garin da kake yana da amfaninsa. Da bayan gari ake yin bayan karas da kake ci. Subhanallah. Oh, ga salak, ga karas da kake ci, ga salak, ga su cabbage. Idan ka je ka bayan ga malaya sosai fa, ai ka ji ma kana cin abubuwa ai. Kawai fata wacce ta zo. Kenan kaga yana da amfani ai. Idan ka je ka ga ruwa ka samu recycling ruwa ake yi. Ka gama fitsarinka bayan garin ka yi flushing dawa huɗu, shi ruwan flushing ɗinka ka sha. Ka je Saudiya ka gani. Eh mana, za a tace bayan garin, is useful for farming. A tace ruwa kuma sosai fa, a sa chemicals, a sa waye, a sa waye. Komai da ka sani a rawar ɗan adam mai amfani ne. To shi sa thumma ma labitha an wajadaha fi yadi rajulin min ahli dhimma. A Ali yana ta cikin wannan makarin nasa, kawai sai aka hango maka, sai aka samu makari a wajen wani mutumi ba Yahude ko ba Nasari, wanda tsakanin shi da musulmi akwai yarjejeniya zaman lafiya, ba yaƙi, ahli zimma. Yabi'u hafi suqil Kufa, ya je ya baza ta a cikin kayan haji shi na siyarwa a kasuwan ƙasar Kufa, zai siyar. Kawai Ali sai ga abin shi. Falamma ra'aha arafaha, Ali yana gani sai gane ta. Wa qala, sai ya ce hadhihi dir'i saqatat an jamalin li fi lailati kaza. Ali bin Abi Talib sai ya ce wannan makarin nawa ne, ya faɗi ne akan raƙumina a dare kaza, lokaci kaza ga watan kaza, a hannu ya faɗi. Wa fi makani kaza, a waje kaza ma ya faɗi. Da haka na ga abuna ka bani. Fa qala dhimmiyu, shi wannan kafirin amanan sai ya ce bal hiya dir'i, ya ce makarina ne, wa fi yadi ya amiral mu'minin, kuma a hannu ka gani ya shugaban mu'mini, a hannu na ka gani. A ƙa'idar musulunci idan abin ka ya ɓata ka gan shi a hannun wani, shi ne manzala yake cewa albayyinatu alal mudda'i wal yaminu ala man ankara. Kai da aka ga abu a hannunka ba za a ce ka kawo shaida ba, dan yi an fi tsammani ya zama naka, ai to ta ina ya zo hannunka kai din? Ko kuna ganewa? Wannan wayar a hannu aka gani, yanzu kai na ce maka wannan wayar a aljuna gana cire, wanda ya ce tashi ce, ta waye za ka fi tsammanin tashi ce, ta ko tashi? Tunda hannuna take ai, ya aka yi ta baro hannunsa ta zo hannuna? To shi yasa manzo Allah ya ce kai ba za a ce ka kawo shaida ba, dan an fi tsammanin naka ne. Kai da ka ce naka ne ba a wajenka take ba, sai a ce ka kawo mutane su zama shaida. Amma ni idan ya gagara kawo shaidu sai a ce rantse, daga na rantse ina shaida babu, ina shaida babu, ina shaida babu, sai a ce to kai rantse, sai in ce wallahi tallahi billahi nawa ne. Alƙali sai ce sawaya aljihunka, Allah ya ba da sa a kasuwa za a je, sai mu gaisa da alƙali sai in yi gaba. Ƙa'idar musulunci kenan. To wannan balaraban, wannan bazimmiyan arnan nan sai ce wa Aliyu nawa ne, gashi ma ƙarshen ta a hannuna yake. Ta yaya zaka fara cewa naka? To ta ina ya bar hannunka ya zo hannuna? Gashi a hannuna. Kaga fa yadda ake ta taɓurza da sarakunan duniya a da. Yanzu ba adalcin musulunci ba, ta ina kana talaka zaka fara tsayawa da Ali bin yana magana kana magana a ƙasar Kufa, ana aka yi gazo ta Jamal fa, ka isa ta ina? Amma saboda ya sani Aliyu ba zai taɓa zaluncin sa ba, shi yasa yana faɗa yana faɗa, saboda wani abu ne na a faɗa a faɗa. Mulki a nan ba layinsa ba ne, magana ta haƙƙi. Fa qala Aliyu, Ali sai ce inna ma hiya dir'i. Ali sai ce a'a bawan Allah, ka sani fa tabbas makarina ne, lam abiha min ahadin, ban saida wa kowa ba wallahi, ban saida wa kowa ba, walam ahab hali ahadin, Kuma sannan ban yi kyautanta ma kowa ba hatta tasira ilaika, ballantana a ce na ba wani ya baka ko na ba wani ya sai maka, ni ban ba wa kowa ba. Faqala dhimmiyu, sai shi wannan kafirin amanan ya ce baini wa bainaka qadiyal muslimin, sai ce ya Ali bin Abi Talib, tsakanina da kai akan wannan kesin sai mu je ga alƙalin musulmai. Yanzu fa talaka ne arni yake cewa Aliyu aje kotu, aje kotu. Mun gane? Eh, kotun ma kuma na musulmai. Kuma ta yadda za ka gane wannan abun fa, Aliyun fa shi da kanshi da shi aka tafi kotun. Faqala Aliyun, Aliyu sai ya ce an safta, gaskiya kayi adalci, gaskiya da kace aje kotun musulmai kayi adalci. Shi yasa manzo Allah yake cewa cikan imani, imani mafi cika, al-insafu min nafsik, kayi wa kanka adalci. An gane? Wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba, qul al-haqqu walau kana murran. Kayi abu a tambaye ka waye, ka ce ni ne, imaninka ya ƙure. Ba kowa yake din wannan imanin ba illa ma rahima rabbi, kawai sai wanda Allah ya zaba. Zalika fadlullahi yutihi man yasha. Imaninka ya ga maka cewa ni ne kuma laifi ne, ni ne, imaninka ya ƙure, ya kai makura ƙwarai da gaske. Amma kuma ba inda a ce za ka yi imaninka zai kai zuwa ga hakan da kyakkyawan ikhlasi da kyakkyawan zuciya, Allah ba zai tozarta ka ba. Akwai wata gajiya ta faruwa a cikin magabata, wani aka zo aka samu almaqtulu, aka samu mutum kashashe a ƙasa. Wani ne ya zo ya modarin wani, da ya kashe wani yana cikin magagin mutuwa ya daba mara wuƙa. Wani bawan Allah da ya ji kururuwa haka sai ya shawo kwana, yana shawo kwana ya riƙe wuƙar yana so ya zarewa wanda aka cakawa, kawai sai mutane suka zo. Kuna fahimtar labarin nan? Ya zuwa ya kashe shi. Na? Wanda aka same shi da wuƙa ba? Rikici ya balle balle har gaban alƙali. Aka bincika, aka bincika alƙa'idan musulunci irin wannan mutumin wanda aka kashe wani aka samu gawa a hannunsa, amma ba abin da ya hada shi da mamaci, ba da rigima da shi, ba da faɗa da shi, ba bashi tsakaninsu, babu komai. Idan yayi tarantsuwa ya tarantsuwa, a ƙa'idar musulunci ba a kashe shi, za a bar shi ne life in prison. To a wannan case ɗin sai alƙalin ya ce faɗa mar gaskiya, ya ce alƙali wallahi iya gaskiya da zan iya gaya maka kenan, ba na kashe shi ba, amma tunda an same ni da wuƙa a hannu a jikin cikinsa, na yadda a kashe ni. Ubangijin da ya kaddara mun wannan abin a kaddara ta ya same ni, ina fatan a lahira ya bani aljanna sai wannan kaddara da ta same ni. Ta ina zan fitar da kaina? Babu. Ashe a cikin mutanen da suka taru za a yi hukunci a gabansu, ashe akwai makashin. Ƴan uwan wannan da aka kashe sun bigi ƙirjin ci wallahi ba za su yafe ba, sai an kashe wanda ya kashe ɗan uwansu, me ya masa? Sun bigi ƙirjin ci ba za su yafe ba. Alƙali ya kira mai kashe mutum, ya shigo tsakiyar fili, an gurfanar da wannan bawan Allah, an ɗaura hannunsa a baya, ya sunkuyar da kai na jira kawai a fulla wuyansa ta baya. Shi wanda ya kisan sai imani ya shiga zuciyarsa, ya ce yanzu wannan bawan Allah idan aka kashe shi, akan waye aka kashe shi? Akan laifina. Laifin ya zama nawa? Na kashe wancan, na yi sanadin kashe wannan. Bayan na ɗaura wa alƙali laifin hukunci na abin da ba wannan ne ba, na sa alƙali a kes, wanda ya kisa na sa shi a fitina. Me zan ji in ce wa Allah ni kaɗai? Wanda in tsaida abin akan matsalar mutum ɗaya. Sai ce me tsaya tsaya kara kara kisan nan. Alƙali ce a tsaya. Mutum ya shigo ya ce alƙali ba wannan ne ya kashe shi ba. To wa ya kashe shi? Ce ni ne. Me dalilin ka? Ko dai ka tausaya mai kana so ka ce wallahi ba haka ni na kashe shi. Me faru? Ya ba alƙali sin din yadda abin ya kasance har ya zo ga kisa. Garin faɗa ma har ya jijjimar shi daga rigarsa ga kwazana ga ya ga waye. Sai ya ce da haka alƙali a kunce shi ne kamata a kashe. Ka ji yin Allah. Ƴan uwan wannan bawan Allah da suka biki suka ce sai an kashe wannan, da suka ga shi wannan yayi saving life ɗin wannan suka ce sun yafe. Aka ce kun yafe kisa, suka ce mun yafe kisa. Za a ba ku diya, suka ce diyan ma sun yafe. Yaya? Aka ce a bar shi majjanin ya tafi. Suka riƙe hannu da shi da wannan za a kashe suka kama gaban su. Allah bai kama fita ba? To amma mu tunanin mu kullu shine wayan mu.
Wanda kuma karkace da kowa fa, da ni mai maganar da mu duk da nan ɗaya ne. Ba muka ce za mu magana far gaskiya ba? Yanzu idan rikici ya balle, ƙoƙarina shine zaman ne mai gaskiya. Kai ma haka, kai ma haka, kowa ma haka ne. Ga hadisin Ka'ab ma na wani bai da gaskiya sosai fa, amma zai ciji. To shi kenan faqala sai ce fa halumma ilaihi. Sai na Ali sai ce a mu tafi wajen alƙalin musulunci Shuraihu. Thumma innahuma dhahaba ila Shuraihu alqadi. Mali ce ba sai akwai na ba sai gaban Shuraihu alqadi. Falamma sara indahu, da suka zo inda Shuraihu yake a kotun sa, fi majlis alqada, a inda yake alƙalanci a cikin kotun sa, qala Shuraihu li Ali radiyallahu anhu. Shuraihu sai ya ce Ali bin Abi Talib, ma taqulu ya amiral mu'minin? Sai ya ce ya Ali shugaban mu'minai, me zaka iya faɗa kan kes tsakaninka da wannan mutumin? Qala, sai na Ali sai ya ce laqad wajadtu dir'i hadhihi ma hadha ar-rajul. Yace makari na ne na gan shi a wajen wannan mutumin. Wa qad saqatat minni fi lailati kaza wa fi makani kaza. Wannan makarin nawa ni kuma na san ya faɗi ne a dare na kaza, a waje kaza, a nan ya faɗi dare kaza a waje kaza. Wa hiya lam tasil ilaihi la bi bai'in wala bi hiba. Ni na sani wannan makarin bai ji hannunsa ta ɓangaren siyarwa ba, kuma ba ta ɓangaren kyauta ba. Ni ban siyar ba, ban ba da kyauta ba, faɗuwa ta yi, na san tsinta yayi, in ma ba shi tsinta ba wanne ya tsinta ya bashi, to ya bani abuna. Fa qala Shuraihu lizimmi, sai shi Shuraihu ya ce wannan kafirin amanan, wa ma taqulu anta ya ayyuhar rajul? Yace ya kai mutum bazimmi, me zaka faɗa akan wannan abin da sai na Ali ya faɗa? Fa qala, sai ya ce addir'u dir'i wa hiya fi yadi. Makari dai nawa ne alƙali, in ba haka ba me ya kawo ta hannuna? In ba na ba ne to me kawo shi hannuna? Nawa ne ai. Wala attahimu amirul mu'minin bil kadhib. Kaji kafirin amana. Sai ce kuma bana zargin shugaban mu'mini Ali bin Abi Talib da ƙarya. A ban ce ƙarya yi ba, ban ce ƙarya yi ba, amma nawa ne a hannuna yake. Kuma amma shi magana da yayi na cewa faɗuwa yayi, bai siyar ba, bai ba da kyauta ba, wannan ma ba ƙarya yayi ba. Kuma ni dai ga ina a hannuna. Kun gane karatun? Yanzu idan kai aka gaya maka haka rikicewa zaka yi. Al-Abbas bin Abdul Muttalib, baban sa Abdullahi dan Abbas, ai kaga bafan annabi ne, dan uwan Abdullahi baban annabi ne. Aka ce masa wai da kida annabi waye babba? Sai ce an haife ni kamun a haife shi, amma shine babba. Kun gane karatun? Kamun a haife shi aka haife ni, amma kuma shine babba. Ta ina kai suka ce kafa annabi girma? Kai awa kaga ba za ma ka fara ba ai, amma a haife dai kaga bai ƙarya ba ai. An haife shi kama ka haifa annabi gaskiya ne, annabi ne babba, wannan gaskiya ce. To yanzu wannan magana shi wannan arnan kafin amanan yayi daidai ne, cewa ba tsinta na yi ba. Abin nan Aliyu bin abin nan Aliyu da ya ce ba bai siyar ba, bai bayar ba, gaskiya ne, bai siyar ba, bai bayar ba, wannan gaskiya ce. Amma nawa ne tunda a hannuna yake, ta ina ya zo hannuna ni kuma? Kaga kan alƙali zai kulle ai. To shikenan. Faltafa da shi Aliyun, Shuraihu sai juya ya kalli Aliyu bin Abi Talib, wa qala, sai ce la raiba indi, ya ce babu ni ba ni da shakka, inji Shuraihu ya gaya wa Sayyidina Ali, ya ce ba na kokonto, ba na shakka fi annaka sadiqun, cewa ya Aliyu cikakkiyar gaskiya ka faɗa, fi ma taqulu, abin da ka faɗa gaskiya ne, ya shiga mu'minai, gaskiya ka faɗa na sani, inji Shuraihu. Wa nadir'a idir'uka, kuma na sani, inji alƙalin, ya ce wannan makarin naka ne, walakin sai dai akwai matsala, la budda laka min shahidain, dole ka kawo shaidu mutum biyu. An gane albayyinatu alal mudda'i, yanzu kai kake cewa naka ne yana hannun wani, dole za ka kawo shaidu guda biyu, hadisin manzon Allah, yashhadani ala sihhata madda'aita, wanda za su ba da ingancin abin da kai kirari cewa tabbas naka ne, a kawo shaidu mutum biyu.
Qala Aliyu na'am. Aliyu ce ƙwarai za a samu mutum biyu ba matsala, ba shaidu ba za a samu. Maulaya Kanbar ya ce akwai bawa na yantacce na yanta shi Kambaru, wa waladi Al-Hasan, da ɗana babba Al-Hasan ibn Ali, yashhadani bi, za su ba da shaida a kaina. Fa qala Shuraihu, Shuraihu sai ya ce walakin shahadatul ibn li abihi la tajuzu ya amil mu'minin. A to ai matsalar shaidar ɗa ga ubansa ai bata halatta a musulunci ba. Annabi ya hana. Annabi ya ce ɗa ba zai shaida ma ubansa ba, uba ba zai shaida ma ɗa ba, mata ba za ta wa mijinta ba, miji ba zai wa mata ba. Annabi ya hana. Qala Aliyun, Ali sai ce ya subhanallah, tsarki ya tabbata ga Allah. Rajulun min ahli aljanna, mutum dan aljanna, latin shahadatu, a ce wai ba zai ba da shaida a karɓa ba. Ai manzo Allah ya ce amma samita anna rasulullahi qala. Ali ya ce wai Shuraihu kai baka ka manta ne annabi yana cewa Al-Hasan wal Husaini sayyida shabab ahli aljanna, ɗana Hassan da ɗana Husaini shi su ne shugabannin dukkan samarin gidan aljanna. Ɗan aljanna zaka ce ba za ka karɓi shaidarsa ba? Kaga yanzu sai na Ali ya kawo wani key point wanda Shuraihu ya kamata da aka shi ai. Fa qala Shuraihu, Shuraihu sai ya ce bala ya amin, ya ce a ba ban ƙaryata ba, magana manzo Allah haka ne, ya faɗi wannan hadisin. Ghaira anni, sai dai ni la ajizu shahadatul walad liwalidihi, bana yadda an karɓi shaidan ɗa ga mahaifinsa, bana yadda. Idan wannan hadisi ne to waccan ma kuma ai hadisi ne. Da haka yanzu wancan hadisin ne zai yi aiki a nan a babin shaida, tunda manzo Allah ya ce a babin shaida aiki da wancan hadisin, nan magana ne akan abin da zai faru a kiyama. Tunda muna duniya mu yi aiki da hadisin duniya, hadisin lahira a bashi sai mun je lahira. Eh mana. Inda zalika iltafata Aliyun ila zimmi. Wannan dalilin da Aliyu ya ji Shuraihu ya ciji, sai na Ali ya juya ya kalli wannan kafirin amanan. Wa qala, sai Ali ya ce masa kuzha. Sai na Ali ya ce ka ɗauka. Falaisa indi shahidun ghayrahuma, ba da wasu shaidu in ba ɗana da bawana ba, kuma dukkan shida su ba za ta yi ba. Fa qala zimmiyu, shi kafirin amanan sai ya ce walakin ni ashhadu anna dir alaka ya amir. Ya ce wallahi, in ji kafirin amanan, ni kan ni ina tabbatar da cewa wannan makarin naka ne ya Aliyu. Sai yanzu fa kafirin amana ya ce Aliyu, kaga Aliyu ya ce ɗauka, sai ya ce tunda ka ce ɗauka Aliyu, ni kuma ina ƙara ba da shaida akan shaidar su ɗanka da bawanka da aka ce ba za a yi ba, ni yanzu na zama shaidanka cewa wannan makarin naka ne. Za ku shaida za a nema? Babu wani shaida ai. Ni da ake rigima da ni ne shaidanka cewa makarin naka ne. Thumma ardafa qa'ilan, sannan sai ya ci gaba da cewa ya Allah, in ji kafin amana ya ce ikon Allah, amirul mu'minina, shugaban mu'minan duk duniya, yuqadini amama qadihi, ya zo ya tsaya yana tattaunawa da ni a gaban alƙalin da yake ƙasansa. Ka gaya min addini da yake don adalcin ba musulunci ba, wallahi babu. Shugaba da yana ƙarƙashinsa amma ya zo gani gashi muna tattaunawa, kai addinin nan yayi. Wa qadihi yaqdi li alaihi, kuma alƙalin da yake ƙarƙashinsa yana hukunci mun, yana mun hukunci a kansa. Kina alƙali yana cewa kaga yanzu inda yanzu Ali yayi shiru, Bazimi yayi shiru, dole Shuraih ya ɗauki makari ya bawa waye wancan kafirin amanan, ya ce gashi kuma alƙalin su ya hukunta cewa na wani a bani. Abin mamaki, kai wannan addini ya cika da adalci. Ashhadu, wannan kafirin amana ya ce na shaida anna ad-din alladhi ya'muru bi hadha la haqqun, addinin da yake tabbatar da sai an yi wannan abin, wallahi addinin gaskiya ne, ba irin namu ba. Wa ashhadu an la ilaha illallah, arne ne fa ya ce na shaida babu abin bautawa bisa dacewa da cancanta sai Allah shi kadai, wa anna Muhammadin abduhu wa rasuluhu, annabi Muhammadu dan aikin Allah ne, bawan Allah ne. Kaga wanda ya zama sanadin musuluntarsa. I'lam ayyuhal qadi, kafirin ya ce yanzu kan musulmin ya ce aya musulunta, musulmin ya ce ya kai alƙali ka sani anna dir'a dir'u amirul mu'minin, wannan makarin na Aliyu ne. Wa annani wa anni taba'atu jaysha, na bi bayan sojojinsa ne, wa huwa muntaliqu ila Siffin, lokacin zai tafi yaƙi da aka yi tsakaninsa Da Muawiya a gefe guda, akwai Ali bin Abi Talib tawagar sahabbai, akwai Nana Aisha da Muawiya a gefe guda, aka gwabza yaƙi akan kisa Sayyidina Usman. To lokacin da zai tafi wannan yaƙin, na bi su a baya, fa saqatat dir'u an jamalihi, wannan makarin sai ya faɗo daga kan raƙuminsa al'auraq, wanda yake mai grey kalo. Grey shine zaka ce ruwan ƙasa kenan ko? Grey ruwan toka, to shine kamar ruwan ƙasa ba? Ruwan ƙasa, ruwan toka ba, oh, daban-daban ne? Ba shine kamar ash ash ba? Ruwan toka da ruwan ƙasa daban ko? Okay, daban ne? Okay. Shi al'auraq shine grey, ruwan toka. Fa akastuha, da na ga ya faɗi ne kuma sai na ɗauka. Fa qala lahu Ali radiyallahu anhu, Ali bin Abi Talib sai ya ce masa, ama wa innaka qad aslamta, tunda dai sanadiyan wannan makarin ka musulunta, fa inni wahabtu halaka, na baka ma makarin kyauta. La ilaha illallah. Kaji ba? Tunda kaga yanzu ai makari ya zama na waye? Na Aliyu ba? Kun gane karatun? Makari ya zama na waye? Yace amma tunda ka musulunta akan kisin wannan makarin, ni kuma na baka shi kyauta. Rigima ta ƙare. Yanzu kaga da yayi abu dan Allah, sai Allah mai sarki ya bashi abin da yake rigima akai. Wa habtu laka ma'aha hada la farasa aidan, ya ce bayan ma wannan makarin saboda ka musulunta, ga wannan dokin ingarman nan na baka shi, kai hada duka amfani da shi, na baka kyauta. Kai, nurun ala nurun ba? Eh fa, haske kan haske, haske kan haske. Ka ji neman auren yaya, akwai yar kanwar babanta a gidansu, sai a hada duka biyu a baka, a ce sai an ga kai mutumin kirki ne. Nan ba? To wannan da alama ya shirya wa irin wannan auren. Allah ya bari mu addu'a, ya Allah, Asabar mai zuwa. A ka daga hannu mana. Ya yi shiru ba. Eh, ka je neman aure. Ashe a gidan bayan ita yarinyar da kake nema akwai yar kanin babanta, da kaje sai hada duka biyu a baka. To ai dai ba yi ba kafa bace? Kaga sai ka hada duka an shi. Sai ka hada duka an shi. Eh fa. Walam yamdi ala hadha alhadith zamanin tawil. Malai ce wannan abin ya faru bai daɗe ba. Hatta shuhida rajulu yuqatil khawarij. Kawai sai aka ga mutumin ya fito yana yakan khawarijawa. Khawarijawa da suna cikin tawagar Ali bin Abi, lokacin da aka yi gazo ta Jamal Siffin kenan, suna tawagar Sayyidina Ali. A gefe guda akwai Muawiya da Nana Aisha, mamar mu Nana Aisha. To suna gefe guda su khawarijawa sai suka ga ana sulhu a tsakani, sai suka ce in hukmu illa lillah. Ya ku mutane za ku yi wani fa ba su hakaman hakaman, ta ina za ku dinga to alƙalanci? Ai hukunci kawai Allah ne kadai zai yi hukunci, ba wani mutane da za su zauna guda biyu su yi mitin su yi wani hukunci. Suka ce Aliyun ma ya kafirta, Muawiya ya kafirta, Nana Aisha ta kafirta. Daga nan suka bauɗe suka fita, suka fara yaƙar kuma shi Sayyidina Ali. Da Aliyun da Muawiyan da Aisha suka ƙara haɗuwa wajen yaƙar su kuma. Su ne da suke da wani dabbanci. A lokacin da suka fita suka bauɗe daga Aliyu, sun taɓa zuwa bakin wani kogi a nan ƙasar Kufa. Lokacin da suka bauɗe suka ce kowa ya zama arni in ba su ba. Kawai hukunci in hukumu illa lillah, hukunci kawai Allah ne mai hukunci. Sai da littafin Allah, ba wanda zai ijtihadi. Suka samu wata mata suka ce me kike, kina kan wata fatawa ne, kina kan wani matsayi, ga abin da Aliyu yayi, ga abin da mu muka yi. Ta ce a Ali bin Abi Talib yana kan gaskiya. Suka ce oh, haka zaki ce? To sai za su kashe ta. Sai suka tana da ciki, tsohon ciki wata tara. Sai suka sa aska suka farka cikin nata, wai saboda kar su kashe ta su zalunci ɗanta. Suka cire yaron, suka ajiye shi a gefe, suka kwantar da suka yanka ta. A fitan sunnan Allah ne iya ya san adadin mutanen da suka kashe, suka fitini ga ƙasar Kufa kuma da Aliyun da Muawiya da aka ƙara haɗuwa kuma aka ƙara yaƙan su. Shi yasa manzo Allah ya ce dama za su kunno kai. Annabi ya ce idan an kawar da su a wani wajen za su kunno kai a wani waje, an kawar da su a wani wajen za su kunno kai a wani waje. Manzo Allah ya ce haka har daga ƙarshe Yajuju wa Majuj su ne ƙarshen burbuɗin su za su fito. Yadda ka san barnar da Yajuju Majuj za su yi, to su wayannan khawarijawa suna shimfiɗa ne ma Yajuju Majuj kafin su sai asalin barna. Manzo Allah ya ce za su cinye komai, za su cinye duk ruwan duniya. Idan tawagar Faris suka fito, manzo Allah ya ce za su tarar da wani kwari yana ƙasar Sham. Ƙaton kogi ne fa.
Manzo Allah ya ce idan na farko suka fito kurɓa ɗaya za su masa. Na baya za su ce da fa muna ji da labarin nan wajen akwai kogi fa kafin Zulkarnain ya sa mana wannan katangar. Na akwai kogi, to yanzu kuma baya nan fa. Ba san tawagar farko ne suka shanye ba har wajen ya bushe. Komai ci suke yi. Komai ci suke yi. Ƴaƴan Annabi Adam ne fa su ma. Baban ku ɗaya. Eh Allah. Shi yasa manzo Allah ya ce a ƴaƴan Annabi Adam duk a cikin irgen ƴaƴan Annabi Adam guda 1999 ƴan wuta ne. Ɗaya ɗan aljanna. Sabai hankalin su ya tashi. To yanzu ko kai aka wannan lissafi ai ka san da ke zaka sha. To ta ina zaka fara? Sai manzo Allah ya ce a'a, wanda ake nufi shine a cikin su Yajuj wa Majuj da mushrikai da Yahudawa da Nasara su za su cika ce wannan 999 ɗin, ɗayan a cikin ku ne za a ɗauka. Sai sahabbai suka ji hankalin su ya kwanta, duk da haka dai suka ji kai ɗaya a cikin dubu, 1 is to 1000. To ga diya ba? Manzala sai ya ce ku ne ɗaya bisa ukun aljanna. Sahabbai suka kabbara. Annabi ya ce kai ku ne rabin aljanna. Sahabbai suka kabbara. Annabi ya ce kai a kaso huɗu ku ne ukun aljanna. Eh. Da za mu je tawaga in muka yin farkon nan muka kama hannu hannu. Haka ruwayar Muslim ta ce za mu kama hannu hannu. Wani ya ma set ready?
Go.
Allah da gaske. Allah ka sa muna cikin tawaga fari. Ba maganan wani hisabi, ba wani lissafi, ba auna ayyuka, kawai Allah ya sa mu inuwa. Daga an tashi kawai ce to ina kuke yan gaba gaba? Ce Allah ga mu nan ya Allah. Ce to ku ci. Eh sai mu ci. Allah ka sa muna ciki ya Allah. Ka sa muna ciki ya Allah. Malaki cewa ta hata da ayata Aliyun fi yawmin Nahrawan. Kuma ka ji fa ƙarƙashin Aliyun ya dawo dinga yaki a yaƙin Nahrawan wa yum'in fil qital. Malaki haka ya dinga yaki da Sayyidina Ali, haka ya dinga yaki, ya dinga yaki, kullun Ali zai ji yaki sai ya bi shi hatta kutibat lahul shahada. Wallahi har yin shahada a filin yaki. Sanadiyan me? Makari ƙwaya ɗaya, ya musulunta ya samu shahada. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid, wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Bismillah.